Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jaridar domin jin tarihinsu da kuma irin gwagwarmayar da suka yi a yayin gudanar da aiki. A wannan rana muna tare da Malam Ahmad Gazali Yakubu, shugaban wato gidan rediyon Dala, ko kuma zan dai bakku da shi ya yi sallama a gare ku, sannan kuma ya ƙara gabatar da kansa zuwa gare ku. Malam Ahmad, barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, Barkanmu da Abubakar, barka da an tashi lafiya.
Ina gajiya? Alhamdulillah.
Masha Allahu.
To, za ka gabatar da kanka da kuma wato ƙarashen bayani.
Haka, haka. Haka, to masu sauraro, sunana Gazali Yakubu kamar yadda ya faɗa.
Eh, ai ka ce masu sauraro nan kuma kallo ko?
Shi masu kallo. Sabo da yi wa aka ce wai gawa da gatsine, da ban taba ganin gawa ta yi gatsine ba, amma dai sabo da yi ne. Ka san tunda mun fi sabawa da masu sauraro.
Sauraro, tunda ku sauraron ku ake, mu kuma kallon mu ake, yanzu ma kallon ka ake.
Eh, mu sauraron mu ake, yawwa, mu sauraron mu ake. To abin da ka ba shekaru kana ta yi kenan, shi yasa watakila ta dama masu kallo da masu sauraro. A barkan, kamar yadda ya faɗa, sunana ya Gazali Yakubu. Ita Ahmad ɗin ɓoye ta nake saboda dalili guda.
Na'am.
Kakana takan kiran da suna Ahmadu. To ni kuma sai na ga sunan yayi ƙauyanci, kuma ka san ba ƙauyen mutum baya son a ce shi ba ƙauye ne. Sai ka shigo wani sai ka ce to ai ka ajiye wancan ƙauyancin. To kuma sai in ga kamar Ahmadu sunan abin da ne, to sai nake ɓoyewa.
Kamar yayi
Amma sai da aka samu 'yan cikin gida kamar sunan wannan shiri suka fito da wannan sunan, har suka gaya mutane gashi cikamakin sunan, amma da suna biyu ni na fi tafiya, ni zan faɗa sai in ce Gazali Yakubu, amma abokan aiki sai su ce Ahmad Gazali Yakubu.
Na'am. Na'am.
Kowanne ala ayyi halin sunan ne. Kuma kamar yadda ya faɗa, yar cikin gidan ce. Aikin jarida dai shine kusan abin da ni na koya yau.
Na'am. To, a bisa al'adar shirin farko mutum zai iya wato yana gabatar da tarihin rayuwarsa, shekarun haihuwarsa, inda ya taso har zuwa lokacin da aka tsinci kai a wannan masana'anta ta aikin jarida.
Haka. Aikin. Haka.
Na'am.
To, wato tarihin haihuwa ta zan iya cewa ya faru ne tun daga shekara kusan, ba ma kusan ba, shekara 43 da suka wuce.
Na'am, ka ce dattijo ne.
Ai za ka ji suna Baba Gaza, ai ba wai abun nan ɗin ba ne.
Eh.
Furfurar dai kawai nake jira ta fito.
Fuskar ce, fuskar ce dai.
Furfurar ce take abun nan, take sammatsi ta ƙi ta fito da, amma dai tana nan tafe.
Eh. Na'am.
Shekaru 43 da suka wuce tarihin wato rayuwa ta ya fara.
Na'am. Na'am.
Ni mahaifina ya kasance almajiri ne.
Na'am.
Kuma ka san duk wanda ya zauna gaban iyayensa ya saukar karatu, ai bai zama gangaren ba tukunna har sai ya tattaki zuwa gabas.
Na'am. Na'am.
Sai ya je gabas, a lokacin gabas Maiduguri kenan.
Na'am.
To sai ka tafi can ƙasar Shehun Borno ka je tukunna a nan gurin ka yi sauka, wato a bayan iyayenka tukunna ba a gabansu ba. Daga nan kuma shine za ka amsa sunanka ainihin gangaren, ka zama malami kenan.
Na'am.
To ni a haka kusan zan iya cewa tarihin rayuwa na ya fara.
Na'am.
Malam ya bar garin Tsakuwa a nan Dawakin Kudu, local government, karamar kuma Dawakin Kudu kenan.
Na'am.
Ya fito zai tafi Maiduguri. So kusan mu shida ne a gaban wato mahaifiyarmu, duk a wannan tafiyar aka haife mu.
Na'am.
Wasu an haife su a Wudil, wasu an haife su a Ladin Makoli, wasu an haife su a ya zaman kwanan hukuma da wasu suna ƙanana. Da ya ƙara Dutse sai aka kuma aka haife mu a nan.
Na'am.
To daga nan kuma sai ya bar mu a nan, shi kuma sai ya gaba.
Na'am.
To daga nan tarihin rayuwar tamu ya fara, wanda bayan ya ɗan yi tattaki na ɗan shekaru ya bar mu kenan, kuma sai lalura ta dawo da shi gida, wanda kuma a nan Dutsen ya rasu.
Na'am.
Aka yi jana'izarsa a nan. Daga baya kuma maganar mu dawo, mahaifiyarmu ta dawo da mu gida gurin 'yan uwansa, sai ta ce to ta faskara, tunda ita ta ga abin nan, kuma kusan Dutsen ita garinsu ne.
Na'am.
Sai kawai bata a nan ta zauna tare da mu. Muka yi firamare a gabanta. Sakandare na fara bayan na gama takardu suka zo, ka san yadda muke. Na sami basic 3, wanda su ne Hausa English abin nan da sauran Hausa Islamic da history ko kuma da wani abin nan.
Na'am.
So tun daga nan kuma sai kanwata sai ta ɗauke ni, wadda a hannunta na taso, kuma na sake maimaita karatun sakandare na bayan na gama.
Na sami karatu.
Na'am. Ka ɗora kenan.
Yau wani ɗora. A FCE na yi shekara 1999, 97, 98 na gama makaranta, 97, 98 na zo na repeating a KTC.
Na'am.
Allah ya taimake ni abin ya faru, ban samu zuwa ba sai 2002. At the same time kuma na je FCE nan aka bani admission tun daga 99 har zuwa 2003 din.
Na'am.
To 2003 na gama FCE, ina gamawa kuma sai Allah ya taimake ni na samu aiki da Freedom House.
A wace shekarar ka fara aiki?
A shekara ta 2003 September. Ai kusan mu ne buɗe gidan Radio Freedom, da mu aka buɗe, a nan muka koya aiki. In za ka duba wani abu ne guda ɗaya.
Na'am.
Ni rayuwa ta gaba ɗaya ba aikin jarida na karanta ba. Ban karanci aikin jarida ba. Ni koya na ya aikace.
Baka karance shi a aji ba.
Ban karance shi a aji ba.
To me ka karanta a aji?
A aji koyarwa na karanta. Shi yasa ko da na zo nan aikin jarida da na karanta na wannan shekarun, kusan sai mutum ya je ya gama mass com ɗin a BUK ko ya gama a ABU ko wace jami'a, in ya zo kuma sai na koya masa aikin jaridar a aikace.
To ai dama ka san shi aikin jarida yadda yake, ko ka karance shi a aji sai ka zo ka koye shi a aikace.
Yawwa. To wancan ilimin da na samu na koyarwa, wanda na samu na koyarwa daga FCE Kano, shine ya bani wannan damar ta sanin yadda zaka koyar.
Na'am. Na'am.
Ka koya, ka koyar.
Na'am.
Na koya a hannun wato tsofin 'yan jarida ko manyan 'yan jarida irin su marigayi Abdulrahman Nuraini, Allah ji kansa da rahama.
Na'am.
Shine mai gidana na farko a wannan gidan.
Na'am.
Sannan ne aiki da Muhammad Suleiman Gama.
Na'am.
Shi yana nan a raye kuma duk gaba ɗaya wayannan na taso a hannunsu. Na yi wani aikin da Adamu Ismail Garki, shi ma nan a raye, kusan shine general manager na Freedom Radio Group gaba ɗaya. Wayannan su ne suka koyar da ni kusan abubuwan da na tsinci kaina yanzu a cikinsu kuma nake samun kaina. Amma kamar yadda na faɗa, har gobe ban karanta aikin jarida ba.
To.
A aikace na san shi.
Na'am. To a yanayi na aiki irin wannan, mafi yawanci zaka ga idan mutum ka same shi a ciki, zaka iya samun ba mamaki ko yana da sha'awarsa tun tuni bai samu damar karanta ba ne, kamar yadda ka ce baka karanci aikin a karance ba, ko kuma a'a tsintar kanka kai a ciki.
Na tsinci kaina a ciki ƙwarai da gaske. Kuma kamar A'a, akwai sha'awar.
Ba tare da kana da sha'awarsa ba a baya? Na'am.
Ka san me yasa?
Na'am.
Na yadda duk abin da za ka yi in dai kana da sha'awarsa to ka gama. Ita sha'awa ita ce. Ai kamar yarinya ce kamata aure ba ta so. Kaga ba ta sha'awa, ba ta taɓa sha'awar wannan abin ba. Kamar mutum ne ka ɗauke shi ka ɗora shi a karatun da dole kai kake sha'awa, shi ba sha'awar sa yake ba. Wannan abin yake kawai saboda ka tursasa masa. Ni dama tun can zan iya cewa wato mutum ne mai son akwai rediyo ɗaya wadda ta fice a nan Kano.
Na'am.
RK2 FM ko kuma in ce ma Rediyo Kano 2 FM Stereo, wanda wannan gidan rediyo ne wanda ya fice a zamanin da ne harkoki na samartaka ta a wannan shekarun.
Na'am.
Don ba na manta shows da nake sauraro na manya-manyan 'yan jarida irin su Triple MI, Muhammad Musa Muhammad ya irin su marigayi Broda Joe wanda na farkon kenan na Radio Kano 2, irin su MCSK Weekend Bladder Show.
Na'am.
Akwai su World Chat Show a lokacin nan, duk harkokin muna bibiyar su kuma muna sha'awar presentations ɗinsu. Wannan ya bani dama, ya bani wato wani wato ya sa mun cikar ƙuduri ta samun haɗa ƙwarewa ta wayannan mutanen. Na ji tun a wancan lokacin ina son sa tun gabanin na fara aikin rediyo.
Na'am.
Kuma har ya kawo ni a wannan lokacin da na zo na samu kaina aikin rediyon, kuma na zo ina da sha'awarsa, wanda kuma yanzu na samu kaina a ciki kuma ina alfahari da haka.
Na'am.
Sannan kuma na samu manyan jagorori waɗanda suke da wato son su taimaka wa na ƙasan, wanda suka ɗago mu kusan akan haka gidan ya kafu. Shi yasa har yanzu har gobe in dai magana ake ta rediyo a Kano zaka ji an yi magana Freedom din, saboda wannan damar da ake ba na ƙasan su ma su ɗago da discipline da komai, wanda a kansa muka taso.
Na'am.
Kuma sha'awar kamar yadda ka faɗa na koma kanta ita ce ta kawo haka. Duk da na yi digiri ina ban gaya maka ba, ABU Zaria, kuma education ne, kuma har gobe ina sha'awar
Koyarwa.
koyarwa.
Na'am.
Ko yanzu na ga dama zan shiga ajin English language na yi, language arts kenan, turanci na karanta.
Na'am.
Har gobe zan iya shiga kowane aji na koyar kamar yadda nake koyarwa a rediyo.
To, a yanayi na aiki irin haka, idan mutum ya tsinci kansa, da farko dai ma tsawon shekara nawa ka ɗauka a cikin wannan aiki?
Kaga September shekarar 2003, idan ka ɗauke 2013, kaga shekara 10 kenan.
Na'am.
So idan ka ɗauke wa'yancan shekaru 8 kuma daga shekara 2013, 14 zuwa 21, wajen shekara 8 kenan ga misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ka haɗa akan wancan goman, shekaru 18 da Freedom Radio ta yi tana gabatarwa, su ne shekarun aiki na.
Gudanar da aiki.
Amma alhamdulillah.
Cewa za ka yi ku ne Freedom.
Eh, daga ba zan ce mu ne Freedom ba, amma dai alhamdulillah.
Eh, a misali kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka ba da gudunmawa tun farko.
A haka mun ba da gudunmawa, kuma muna ganin wannan gudunmawar da muka bayar a aikace.
Na'am. To, sha'ani irin wannan tsawon shekaru 18 mutum yana gudanar da aiki irin haka. Ta ina aka fara? Misali, akwai ɓangaren shirye-shirye, shirye-shiryen ma kowanne da ɓangarensa.
Haka. Haka.
Akwai ɓangaren labarai. A ina aka fi kauri?
Wato bari in gaya ma, a gida a Freedom Radio guri ɗaya ne ban yi aiki ba.
Eh, Eh.
Ɓangaren kuɗi, saboda watakila sun fahimci ni tsakanina da kuɗi akwai ƙauna ta musamman.
Eh.
Kuma sun san ni ido na idon kuɗi, kuɗi ya gama yawo.
Eh.
Dama an ce maganin su kashewa.
Eh. Mm.
To watakila wannan ce ta sa ba su kai ni gurin kuɗi ne aiki a gurin kuɗi ba. Addu'a da nake a kai ni gurin kuɗi. Amma har gobe addu'a ta ƙi cimmawa.
Na'am.
Na fara da ɗakin labarai.
Mm.
Akwai kalandar da aka yi ta farko ta Inda Ranka da ni, Umar Sa'idu Tudun Wada ne a sama.
Na'am. Mm. Na'am.
Ƙasa kuma ga ni, ga Maryam Aminu, ga Sunusi Bature Dawakin Tofa, ga Bala Muhammad Koki wanda shine head ɗinmu na Inda Ranka a lokacin, domin shine ya fara Inda Ranka, ga kuma Aliyu Getso.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
So gaba ɗaya mu ne aka yi daga ɗakin labarai.
Mm.
Wato da Inda Ranka kusan na fara. Ra'ayin masu sauraro da farko na fara kawo ra'ayin masu sauraro. A lokacin akwai rubuce-rubuce da ake ma a Inda Ranka.
Na'am.
A ainihin labari kamar shigen labari na ne haka.
Na'am.
Kusan da haka muka yi wannan duk aka zo yanzu babu su ba, akwai ra'ayin masu sauraro ciki amma babu wancan.
Na'am.
Daga nan na faro newsroom din. So bayan na ɗau watanni, ba watanni ba, shekara ɗaya biyu, sai aka mai da ni Gamman House, gidan gwamnati, sai na zama reporter tare da marigayi Injiniya Magaji Abdullahi, tsohon mataimakin gwamnan Kano, Allah gafarta masa, ya rasu.
Mm. What?
Sai na zama reporter a nan gurin.
Mm.
Na kwashi shekara ɗaya da wajen wata 6, kaga wata 18 kenan a nan gurin.
Mm. Na'am.
So daga bisani sai aka ɗauke ni daga nan kuma aka dada ni cikin gida. Sai aka harba ni ɓangaren operations. Operations abin da ya shafi harka ta gudanarwa kenan, amma ina ɓangaren studio.
Na'am.
Shekara ta 3 a cikin on air.
Mm.
Ɓangaren wato studio kenan, gabatar da shirye-shirye zaka ga dinga gabatarwa yanda ake yi a cikin studio ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
Ba na manta shift ina Friday, Saturday, Sunday. Friday da daddare da yamma kenan, 6 na yamma in fito ƙarfe 12 na dare. Asabar kuma in shiga da rana, sai Lahadi kuma ne aikin safe. A wannan shine abin da na kwashi shekaru kusan 3.5 ina yi.
Na'am.
Shine gurin da na fi daɗe, a ba shine gurin da na fi daɗewa ba.
Mm.
A sai Kowane Gauta.
Na'am.
Kowane Gauta aka mai da ni Kowane Gauta 2008, 2008 aka mai da ni Kowane Gauta ne aiki da Muhammad Suleiman Gama.
Mm. Na'am.
Na kwashe shekara 8 a Kowane Gauta.
Mm.
Sai aiki ya zo Dala FM, an buɗe ta shekara 2011 aka buɗe ta.
Mm.
A lokacin banda kiɗa ba abin da take yi. Sai kasance kuma an ce to ka san duk abin da ka buɗe, idan har wannan gurin namu profit making guri ne na samu na a samu kuɗi saboda a biya ma'aikata, ba mu da gwamnati, ba mu da kowa a hannunmu.
Mm.
Sai aka ga alamun duk abin da kai ko mota ka siya, watakila za ka yi tunanin bari ka sa motar nan a hanya saboda ta samar maka ɗan kuɗaɗen shiga.
Eh.
To sai aka ce bari a canja Dala mana ta koma Hausa daga Turanci.
Mm.
Da ni da Nasiru Zango sai aka haɗa mu. Aka ce to kai da Zango, wayannan guraren da kuka riƙe duk mun ga ci gaba, saboda haka za mu ba ku Dala, da Allah ku riƙe mana, ku haɗa da aikin da muke muku.
Na'am.
Na ce to na ji, amma ni ba zan iya ci gaba da Kowane Gauta ba matuƙar zan jagoranci nan gurin Dala FM kenan.
Mm.
Nasiru Zango kuma ya ce to shi zai ɗau ƙalubalen, zai Inda Ranka sannan kuma zai Dala. Muka taho a haka, gidan suka dinga cewa me yasa, har MD na tuna lokacin da yake cewa ya rasa wannan irin taurin kai ne da ni. In riƙe ci gaba da riƙe Kowane Gauta. Na ce ni duk aikin da zaka ban, ka ban aiki ɗaya, zaka ga abin da kake nema insha Allah zan ƙoƙari, amma an ka ban aiki biyu zan raba hankali, ba lallai ba ne na yi su sosai.
Mm.
Nasiru Zango ya ci gaba da Inda Ranka yana Dala, duk da na san cewa akwai ranakun da Nasiru Zango dama ciwon kai da ya sako shi gama ba ƙarami ba ne. Ai ba ƙaramin aiki ya ɗauko kansa ba.
Mm.
Amma ni ka ganni fa yau da ni na kwashi ɗumame na kawai na ci gaba da aiki, me dame ni? Aiki ɗaya nake dalan kawai nake.
Mm. Mm.
A ƙarshen ƙarshe dai dole ya sanya Nasiru sai mai da shi Inda Ranka aka yi, aka banna Dala. Na an dada ni Dala September 2016, shekarar 2016 September aka da ni Dala.
Na'am. Mm.
Lokacin da aka gaya min aka ban takarda, na je aikin hajji na dawo, daga nan kuma sai na ɗora daga nan.
Wanda har zuwa yanzu, daga September shekarar 2016 zuwa yanzu, gwagwarmayar da muke ta yi kenan.
Na'am.
Kawo yanzu 2021, kuma ga da yadda Allah ya kawo mu.
To, a masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, inda muke tattaunawa da Gazali Yakubu, a cire Ahmadu, Ahmadin kai. Kun ji irin tattaunawa da muke yi a kai, za mu karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sha'ani na aikin jarida abu ne da ake fuskantar ƙalubale, gaba ɗaya aikin ma a cikin ƙalubale yake.
Haka.
Zai yi wuya a ce ka shafe waɗannan shekaru baka taɓa fuskantar wani ƙalubale da zaka ce ƙila jira kake ma a tambaye ka shi domin ka amayar.
Haka.
Akwai abin da ya faru wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Eh, alhamdulillah, ai ba za a rasa ba. Wani dole za ka manta da shi, wani wato ba za ka manta da shi ba. Akwai kama wasu abubuwa guda biyu wanda suka faru da ni.
Na'am.
Farko da aka yi ni Gamman House a gidan gwamnati a matsayin reporter, na zo na ce to yanzu ni ne reporter da gidan gwamnati, me hakan yake nufi kenan?
Na'am.
Yanda nake ganin wasu suna rahotanni a manyan tashoshi, ni ma haka za a mun. Na ce to ta ina zan fara? Amma cikin ikon Allah haka na kwashe wannan watanni 18 ɗin, kuma Allah ya gani an yi ta tafiye-tafiye da ni da yawa a sanadiyar wannan aikin, kuma Allah ya tsallakar da ni, duk da na samu mutane wanda ba su da mugunta sun koya min wasu abubuwa da yawa, kamar rubuta script.
Na'am.
Kada ka manta ni koyarwa na yi, amma kuma na zo wani level na shi kansa writing for bin media. Na samu kaina a ɓangaren rubutu saboda kafa yaɗa labarai da tsallake wannan. A studio abubuwa da yawa sun faru wanda zan iya manta su gaskiya. Ina da mantuwar irin wayannan abubuwan. Kawai ni a gona duk irin su, wato duk irin wayannan abubuwan da ke faruwa wani yanki ne na darasi.
Na'am.
A kowane gauta da aka dawo da ni, na sha wahala.
Na'am.
Saboda ai ɗauko ni aka yi daga entertainment abun nan zone, aka dawo da ni gurin da yake red light ne, kamar abu ne, Waje mai haɗari.
Eh, wato sensitive abu, waje mai hatsari.
Duk da a Kano, garin Kano, sani na da garin Kano babu wani abu da yake iya tada rikici kamar addini. Amma siyasa ita kuma tana ɗumama gari, ka je ya tsaya cak.
Na'am.
Zo na samu mutane waɗanda suke kafin na fahimce su na sha wahala. Tudun Wada ya sha min faɗa, ya ce ka dinga haƙuri, saboda kullum a cikin faɗa nake da 'yan siyasa da wayar, sai dinga min faɗa. Da haka har Allah ya taimake ni na iya gane halayyarsu. Mutum zai kama buƙatarsa, buƙatarsa shine kawai wannan abun da ya kama ka karɓe shi yadda yake.
Na'am.
Kai kuma akwai dokoki da suka danne ka. Hukumar da take kula da ku dokokinta sun fi tsauri.
Saboda zai wuya al'umma su ɗauki doka a nan su neme ka da wani sauransu, amma hukumar ita saboda tara za ta yi maka.
Mm.
So wayannan shine akwai buƙatar, yawwa, akwai buƙatar al'umma a ciki, akwai buƙatar hukumomin wayannan, sannan kuma akwai buƙatar wato ita kanta gwamnati.
Kuma tana nan tana bibiya, tana sa ido a kai. Mm.
Duk abin da zaka rubuta sai ka tsaya tsakiya. Duk da hakan ma zaka samu ƙalubale, wani zai kira ka ya ce kai ne wane, sai mun ga bayan ka. Wani irin wayannan abubuwan har an saba da shi. Wani text zai maka ya ce Allah tarwatsa ka, ya hana ka abin da kake nema.
Mm.
Wani wa irin wayannan tun baka saba ba har suka zama maka jiki. Tun kana jin tsoro har ka zo kasancewa to fa rai ɗaya ne kuma Allah ɗaya ne. Saboda haka da abin da ya same ni kawai, yawwa, na fawwala wa Allah, tunda an ce wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
Na'am.
Wannan shine abin da wato wasu daga cikin ƙalubale da na fuskanta. Sannan wannan kuma na ƙarshe shine na bani Dala.
Na'am.
Kamar yadda tunanin farko na zama reporter na gidan gwamnati, yanzu kuma ga shugabanci a gidan rediyo guda.
Nan kuma eh.
Na rasa daga ina zan fara.
Mm.
Ai ba ma shugabancin ba ne tukunna, saboda ka san wani ikon Allah, wato shugabanci na ɗan adam ya fi komai wahala.
Na'am.
Har gwara kai kiwon dabbobi, in ka ɗaga sanda suka nuna musu ba sa son su nan, za ka ga sun canja.
Mm.
To har an ce har gwara kai kiwon, ba an ce ba ne, ni ra'ayil ayin na gani. Wannan shine karo na farko da na shugabanci al'umma, kuma idan haka shugabanci yake, Allah na gode maka, daga wannan dai na yi ya ishe ni. Yawwa, bana da buƙatar wani shugabanci ne har abada.
Mm.
Na fi son kawai in ya so na bi shugabancin al'umma, sannan da shirye-shirye. Ka zo lokaci da gidajen rediyo suka yawaita a Kano, ga su nan bila adadin gidajen rediyo guda 18, 19, kuma ci gaba ke da buɗewa.
Na'am. Mm.
Amma matsalar kuma duk gidajen rediyo nan irin abu ɗaya suke, abin da wancan gidan rediyon yake shi kowa ya goya kowa shi sai maimakon kowa ya koma ya zauna ya tsarinsa.
Tsarinsa daban. Mm.
Wannan shine babbar matsalar da muka fuskanta a lokacin da Zango. A tambaye mu, shi MD ya tambaye mu ce mu je mu kawo program, directly yake magana da mu, saboda in yi magana da na kasansa ma kusan yana ganin ba sa matsa mana.
Mm.
Amma sai ya ce mu je mu kawo program, muka tashi sai mu je mu kawo program wanda ya kama da na sauran gidajen rediyoyi. Sai ya ce ku koma ku je ku kawo program, ba wannan nake so ba. Muka rasa yadda za mu. A ƙarshe haka aka dinga sauke mu akan tunanin wancan, aka tunda tunani ne aka gina mu na tsawon lokaci.
Mm.
Haka aka sauke mu akan wancan tunanin, aka sa mu wani tunanin daban, kuma shi ma a hankali aka gina wannan tunanin. Dan ta ɗauke mu tsawon wajen shekara ɗaya da rabi ana ginin wannan tunanin. Ba a gama ginin wannan tunanin ba sai da shekara ta 2018 ta zo middle aka gama gina wannan tunanin namu, wanda kuma har gobe kansa muke tafiya.
Mm. Na'am.
Ina sa ran kada ne jam'u, amma dai a Kano Dala FM ita take da programs nata ita kaɗai irin nata, ba ta kwaikwayar kowa.
Na'am.
Ba zan iya cewa siyasa ba a kwaikwayar gidajen rediyo a Kano ba. Hangen Dala ni zuwa ne na same shi ana yi, kuma dai duk iyakacin tunanin mu akai da ya zami, amma abu ne da ya zamanto bai ɗaya ake yin sa kuma iri ɗaya ne, sai aka bar shi a haka.
Mm.
Amma duk sauran shirye-shiryen mu za ga daban suke da na mutane da na sauran gidajen rediyoyi gaskiya.
Daban suke. Yawwa, da sauran.
An sha tambaya ta me yasa ba kwa labarai, in ce mu ba channel ɗin labarai ba ne, mu ba gidan rediyo na labarai ba.
Na'am.
Saboda labaran nan ba abin da suke sa mutum irin tension. An yi garkuwa da mutane, an harbe mutane, an kai hari kaza.
Mm. Mm. Mm.
Wannan tension yake sa mutane, ko ba gane ba, kuma mutane suna cikin yanayi.
Na'am. Mm.
Mu gidan rediyon mun ka kama nishaɗi zaka ji. Burin mu shine nan da wani lokaci a asibiti ma a rubuta masu hawan jini sauraron gidan rediyon Dala, saboda in ka kama ba za ka ji abin da tashi hankalinka ba, za ka ji nishaɗi ne tsalla.
Mm.
A cikin ido ake tsawuriya, ana cikin crisis, mutane suna cikin yanayi, amma at the same time kuma ƙoƙarin mu ga mun yi sauke musu wannan yanayin, ko ba gane ba.
Na'am. An sa musu nutsuwa.
Yawwa, an sa musu wani abu da ya danganci nishaɗi. Kuma wannan ita ce abin da nake gaya masu gidajen rediyo, duk wanda zai ce zai buɗe zan gaya masa ka tsaya ka san me kake so ka cimma.
Mm.
Manufa kenan, ko me kake so ka cimma. Dala za ka iya sa ta a tsarin gidajen rediyo da ya shafi harka ta iyali da zamantakewa.
Mm. Na'am.
Mu zamantakewar ma ba wani can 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 nesa nesa ba.
Mm. Ta kurkusa.
Yawwa, mu ba ma son abin da za mu sa mutane zai dogon tunani wanda zai zo kuma ya sa jinin su ya hau, ba masu. Kamar yadda na faɗa, mu sai muka kalli matasa kuma muka kalli mataye wanda suke a gida suke zaune, abokin hirarsu ne da zarar mai gida ya fita. Burinmu shine mu kauda mugayen ƙawaye masu zuwa suna sawa mataye tunani na banza a gidaje. Burinmu shine mu sawa mataye da suke zaune a gida da mazajensu da kuma matasa tunani yadda za su tsira da mutuncinsu, kuma zamanto suna da tunani mai kyau kuma suna shawara ga junansu.
Mm. Na'am.
Wannan shine babban burin da muka sanya a gaba.
To, sha'ani na aikin jarida dai, in ƙara nutsawa a ciki, idan aka kalle shi Tsawon shekaru 18 da ka kwashe kana aiki na jarida zuwa yanzu, ba za ka rasa wasu 'yan sauye-sauye ko kuma wani canji da aka samu a yanayin gudanar da aikin jarida a baya da kuma yanzu ba. Me za ka iya gani wanda ya kawo canji ne da aka samu sannan kuma ya haifar da canji?
Sauyin da aka samu shine na batun kayayyakin aikin da muke amfani da su da kuma tunani.
Na'am.
Na zo aikin jarida a wani zamani da dama already ci gaban ya riga ya zo. Wanda muka aiki da suna ba mu labarin cewa an kaje ka ɗauko labarin ka, kaset ne, bidiyo ne ko audio ne, in ka zo dole sai ka zauna da reza kana yankawa.
Eh.
Sai muke ta tunanin wayya ake wannan yankan ne, tunda ai kaga ba mu yi shi ba.
Na'am.
Sun ba mu labarin rail, in ka zo shi ma wani inji ne wanda shi ma yake juya kaset da sauransu.
Na'am.
Ba wai zan ce ba mu sami bidiyo CD a lokacin, bidiyo record ko kuma VHS wannan wadda ake sawa kaset ɗin bidiyo lokacin da muka same ta ba.
Na'am.
Ba za ka ce mu samu tape recorder lokacin da muka zo aikin jarida ba. Lokacin da muka zo aikin jarida mun samu ana amfani da tape recorder wanda za ka siyo sabon kaset ka makala mata kai recording a kai.
Na'am.
Mun zo mun samu wannan. Amma kuma idan muka ɗauko to zuwa muke mu kuma muna haɗa ta da muna ɗaukan kaset ɗin muna sa shi a cikin deck, muna playing, muna kunnawa kenan yana tafiya yana fidda sauti, kuma lokacin ita kuma kwamfuta tana naɗa. Kaga transfer kenan muke.
Na'am.
Mun fara samun wannan revolution ɗin, ci gaban sauyin juyin juya hali da aka samu a ɓangaren aikin jarida, wanda ni gaskiya mun zo a zamani wanda kawai yanzu abin ɗan canjawa ya maimakon a amfani da kasassuna ɗin, yanzu kayayyaki ake amfani da su wanda yake a hannu suke, wataƙila wayoyinka na amfani ne ma kake amfani da su, tunda duk suna da wannan facility ɗin akai ma za ka yi recording, ka yi editing, ka yi komai ka tura.
Na'am. Na'am.
Already mun zo da wannan revolution ɗin. Kuma ai yanzu kamar ni kaga studio na har gobe ina faɗa inda nake on air.
Na'am.
Wataƙila mun abin nan za mu iya zagaya ka ga yadda yake. Mun samu babban sauyi.
Na'am.
Hatta akan babbar tashar mu, abokiyar tagwaitakar mu, mun samu sauyi wadda ita tana amfani da, zan iya cewa tsohon tsari ne a zamani. A zamanance yake shi ma tsohon tsarin, tunda wanda suke amfani da shi console din shi ma digital ne. Yawwa, amma kuma mu a gunmu console kuma mu tsohon tsari ne.
Eh.
Mu akan kwamfuta komai yake. In ka je studio mu, kayan aikace aikacen mu da muke ba mu da console. Akan screen din kwamfuta yake. Saboda haka in ka ga wani abu akan gaban kwamfutar mu, to keyboard ne shi ma guda ɗaya. Kuma komai na mai soft, komai za ka ɗauko kai za ka iya dragging ka ɗauko ka zo ka ajiye kai playing kayanka, sannan za ka iya taɓawa ta playing, za ka iya taɓawa ta tsaya, za ka komai mu namu ya canja, musamman a dalatin da mu abin da muke magana zamani muke magana. So hatta injinan namu za ka ga kwata-kwata ba su in an takura mana nan mu kwashe kayan mu sa a hammata mu gaba mu je mu ƙara tsayarwa wani gurin. In dai da akwai a transmitter za mu ci gaba da shirye-shiryen mu ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan shine sauyin da aka samu a aikin jarida wanda muka same shi. Akwai sauyi sosai. Kuma kaga kamar kai yanzu wannan aikin muke daga nan, in an ga dama ba wasu kaya za a ɗauka masu yawa ba, za a ji mu a ko ina, a gan mu a ko ina. Ko kuma daga nan ma in ka ga dama kafin ka koma ma za ka iya, an gama aikin za ka iya tura studio can, za a je aikin a gyara kuma abin nan kafin ka koma. Kaga an samu sabanin da wanda muka ji labarin cewa sai ka gama sun je sun yi aikin an tare su, an ƙwace kayan. Yanzu kana naɗa ne kana turawa. To kaga irin ci gaban da aka samu a ɓangaren aikin jarida kenan, wanda mun dan samu dan kaɗan ɓantare daga wancan tsohon tsarin, ɗan kaɗan ne muka samu. Sannan kuma mun zo wani sabon yanayi wanda kullum tsarin canjawa yake, ana samun ci gaba, an samu ci gaba fiye da tunani.
Na'am.
Musamman wannan lokacin corona. Ai ka san tsarin da aka samu a lokacin corona shi ma ya kawo sabon tsari yanda ake virtual.
Eh.
A baya ban virtual, ban san kalmar virtual ba. Ban tanda ban yi aiki a presidency ba. Yawwa, duk abu sai ka ji an ce phone call ake yi. Amma tsarin virtual, corona ta kawo tsarin virtual. Hatta editorial da ake meeting a tattauna me za mu yi akan me za mu shirye-shirye yau, duk daga gida aka dinga yi.
Na'am.
Ba ma mu a nan local stations ba, har international. Wanda har gobe wasu daga ciki sun yi maintaining, an ci gaba da yi. Mu ma nan ɗin gashi nan virtual ta zama abu ne da yake sabon tsari ne a aikin jarida.
Na'am. To akwai 'yan jarida masu tasowa da waɗanda suke ciki, irin waɗanda ban fi 'yan watanni ko 'yan kwanaki a ciki ba. Wace shawara za a baiwa masu tasowa?
Haka. To shi aikin jarida, ba ma aikin jarida ba, kowane aiki ma da sabon da tsohon ai duk ɗaya ne.
In an tashi abin da tsohon ɗan jarida sai a ce 'yan jarida, abin da sabon ɗan jarida ya yi sai a ce 'yan jarida. Ai duk kuɗin goro ake, ai kamar likitoci ne.
Ba maganar sabon ɗan jarida ne ko?
Abin da wanda yake abin nan intern suke yi ko housemanship suke yi, in an tashi sai a duba wanda ya likita, babban likita, sai a ce likitoci gaba ɗaya kuɗin goro, su ma kamar 'yan jarida ne. Kawai dai abin da na sani a shawara shine, wai aka ce wai mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Kwaɗayi siffa ce ta ɗan adam. Ba zan ce mutane, duk mutumin da ya ce ma kana da son kuɗi ko kai kafiya nema neman mata, to ya raina ma hankali. Ko ba haka ba? Wannan magana ce ta gaskiya. Kuma duk mutumin da ya ce ma kafiya kwaɗayi ko wani abu, ya raina ma hankali. Babu wani wanda baya son ungo, ko ba haka ba? Unguwan tana da limit. Bari in gaya ma abin da yake damuna da 'yan jarida, abu ɗaya ne.
Na'am. Menene shi?
Wato a yi tasiri a kansu. Ni wannan shine abin da ya fi damuna. Idan da akwai abin da zai fi tasiri a kan ɗan jarida shine buƙatar al'umma.
Na'am.
Buƙatar al'umma, saboda har abada kai fa al'umma kake wakilta. Kuma lokaci bai bar komai ba. Na fara aikin jarida ban da komai. Ban da komai na fara aikin jarida, daga jami'a nake. Nasiru Zango ya taɓa ban labari, dan shi masoyina ne sosai lokacin a rediyo, tunda na riga shiga aikin da wajen shekara 4 ko 5. Nasiru ya gaya min cewa ya sha zuwa nan gidan saboda kawai ya ganni a lokacin. Sai wani ya ce masa kai da ya kawo, suka zo da wani abokinsa suka zo lokacin nan, ni kuma na sha kayan gwanjo na. Aka zo aka yi sallama da ni, aka zo aka ganni, a'a ai wani kaza aka ce. Shine sai abokin ya ce kai yanzu da wannan kake wani kake sha'awa wani koyi, dube shi fa a gwanjo fa yake. Ka fahimta? Dube shi a gwanjo yake, shi da wannan zaka tsaya kai wani abin sha'awa a nan gurin. Kai ma kana so ka zama kamar sa kawai sai dai ka dinga sa kayan gwanjo. Amma yanzu gaba ɗaya dube mu da ni da shi ɗin. Alhamdulillah, Allah ya mana duk abin da zai wa ɗan adam a rayuwa, kuma ko yanzu mun gode masa. Kana da ni mata na uku ga misali. At my age mata na uku.
Ta huɗu na hanya.
Ta hudun tana nan ai, mota ta ita ce ta hudun.
Oh.
Yawwa, ina da mota ta mai rai da lafiya da nake hawa. Wanda dole ne wa al'umma godiya sanadiyar su duk wayannan abubuwan suke faruwa. Mota ɗaya ɗaya sai da ne guda biyar, ba wanda taɓa siya da kuɗi na, mutane da suke siya mun. Ka kenan ba abin da rayuwa ta bari.
Na'am.
A hankali a hankali ka bi, kawai dai kai imani kuma kai biyayya. Kada daga shigowar ka ake yanzu ka ce kai so kake kai rayuwa. Ai na baka labarin Nasiru, na baka labarin Zango, ko ba haka ba?
Irin.
Amma duk kusan ɗaya muke yanzu, ba za ka ce ya fi ni wani abu, ba za ka ce na fi shi wani abu, duk mun zama bai ɗaya. Me ya kawo haka? Haƙuri. Ya taɓa gaya min albashinsa na farko da aka taɓa bashi a nan gidan ₦5,000. Sa'ad su kawai ya wuce ya je shopping gari guda ya tafi gida. Yana ta murna a lokacin nan.
Ya samu.
Tunda shi ya ƙware ne a wajen ɗaukan hotuna a biki, haka za a ga aikin 300, 450, 500 na biki ake biya. To lokaci guda kuma ya zo albashin sa farko 5,000, ya ga ya kama kuɗin da bai taɓa kama irinsa ba da sauransu. Kenan ka ga rayuwa ba abin da ba ta mai da mutum idan ya haƙuri kuma ya imani kuma ya gaskiya.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sannan kuma ya biyayya. Duk wannan aikin jarida na shekara 18, har gobe zan kira Muhammad Suleiman Gama a waya, Allah ya ƙara masa lafiya, ca nake cewa sa. In ya kira ni zan ce sa, in ya ce in zo duk inda nake ko mai nake zan bari in taho. Sai dai idan meeting ake jin management zan ce masa ana meeting, amma in na gama zan taho. Haka Adamu Ismail Garki in yi magana in ce sa zo ina son ganin ka, zan je ni. Manyan mu ne haka duk cikin su manyan nan duk wanda ya ce mun zan ce sa, in ya ce ina son ganin ka zan je. Ko ba gane ba, ai ba zan goga wato wannan da su ba.
Ka faɗa.
Ka faɗa da su ba in ce su ai ni ɗan jarida ne meye ni ma na zama wani abu.
Kai ma ka zama.
To duk lokacin da a ranka kai tunanin kai kafa wani ka shiga uku. To saboda haka duk wanda yake sha'awar aikin jarida shi ma ya zama ɗan jarida. Wanda yake sha'awar aikin soja to shi ma ya zama soja, duk da ba shi da kaki. Ya sa a ransa Allah da zai sa wannan kakin. Sha'awa ita ce farko. Kamar mutumin da ya sha'awar aure ne, don Allah da zai yi in dai ya sha'awarsa kuma Allah zai taimake shi a kai. To haka duk wanda ya sha'awar aikin jarida kada ya damu da inda yake, haƙuri a nan gurin ya gina gaskiya, sannan ya riƙe aikinsa, sannan kuma ya tambaya abin da bai sani ba, tunda an ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Dan ka tambaya ba wai karanta ka yi ba, Akan haka ma ita kanta rayuwar aka gina ta akan nema na ilimi.
Na'am.
Sannan kuma a yi juriya, a yi haƙuri da babu. Dama duk aikin da ka je ma hakan take, kawai haƙurinka ake gwadawa. Kuma kada ka manta arzikinka ba za ka bar duniya ba sai ka gama samunsa. Abin da za ka samu an riga an rubuta na nan aje. Ba wa'azi nake ba, a yi haƙuri, amma na tabbatar da wannan.
Na'am.
Wannan shine watakila 'yan shawarar da zan bayar kawai.
To, saboda lokaci a nan za mu jingine shirin, ba mamaki nan gaba mu ƙara gayyato ka cikin wannan shiri. Menene saƙonka ga al'umma?
To saƙona ga al'umma, ku yi mana uzuri, ku dinga haƙuri da mu. Shine kawai, al'umma ku yi haƙuri, ku dinga mana uzuri, sannan ku yi haƙuri da mu. Saboda Allah yana tare da mai haƙuri. Idan ku yi haƙuri da mu, to kuma sai ga komai iya tafiya daidai. Sannan ba abin da za mu ce da al'ummar sai dai godiya. Za ka zauna ga wani mutum ka ce masa da Allah ga yawan matsala ta, ya ce baka da wata matsala. To hakika muna samun kanmu a yanayi mai wahala, tunda mutane in kana da matsala ba za su gaya maka ba. Ko da akwai, suna jin shayin, watakila suna duba abubuwan da kake yi na alheri yana da yawa, saboda haka bari a bar na sharrin. A'a, ai gaya mutum ma watakila wata shawara ko wani gyara shi ma wani abun ne. Ala halin da ya dangana da usulubin wani kira ka ya hauka da masifa, kai kuma baka samu wani cefane ba, kaga sai a hau biyu. To wannan shine.
To sai kai sallama ga masu kallon mu.
Muna godiya masu kallon, muna godiya matuƙa. Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma a ci gaba da addu'o'in da ake mana. Mun gode sosai.
To, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka ba mu a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Kun ji tattaunawar da muka yi da Gazali Yakubu, ko in ce Ahmadu Gazali Yakubu, shugaban sashen gidan rediyon Dala FM muryar zamani a nan Kano. A madadinsa da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Muhammad Tahir Riskuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.